Wai ni a ce wai duk kuɗinka a ce gida ɗaya za ka haɗa ni da kishiya?
Zara, abin da nake so ki fahimta ba wai matsalar kuɗi ba ne. Kawai na fi so in haɗa ku gida ɗaya duk lokacin da na shigo in yi arba da wannan fuskar taki.
To ni gaskiya tsakanin da Allah ba zan iya zama da kishiya ba. Kuma bayan haka ma an ce umman kuma tana zaune a wannan gidan ne.
Amma dama ina da magana da nake so yi da ke.
To ina sauraron ka.
Amma umma, kin san yanzu abin da yake faruwa, mafi akasarin mutane ba su cika haɗa matansu waje ɗaya ba.
Kamal, Allah isa ba cewa kai matanka za ka raba musu gida ba ko?
Yanzu ke Binta, Kamal ɗin ne da kansa ya gaya miki yana so ya ƙara aure?
Kwarai da gaske kawo. Mahaifin yarinyar ne ma ya bashi aurenta. To shine dalilin da yasa na ce masa gwara mu zo da wuri a sanar da kai.
Banda abin yaran zamani. Duka duka ma yaushe ya aura? Ɗan sa fa ƙwaya ɗaya tal. Amma ke so zai ƙara aure?
Haka ne. Kawo, ka san yaran zamani idan har suka ji su da ɗan canji a aljihunsu, to ba su da wata magana sai magana aure-aure.
Kaga, idan ka daina sona ne, gwara kawai ka fito ka gaya min. Amma ba wai ka ringa bullo min da wasu irin halayen da ban san ka da su ba.
Ai ke ce wacce zan gaya wa. Kin bullo min da wasu halayen da ni ma ban san su ba.
Maza kenan. Ai tun da ka samu madadina Ahmad, dole ka samu daman faɗan haka.
Ai babu wani abu wanda na faɗa miki wanda yake sabo a gare ki. Duk abin da nake faɗa miki dama kin saba jin su.
Kaga Ahmad, kawai ka fito fili ka faɗa min cewa baka damu da matsalan da take tunkaro mu ba, tunda kai Allah ya sallame ka.
Ya kuke so in yi da raina ne?
Ka raba shi gida biyu, ka bani na rabin, ita ma sai ka bata nata.
Yanzu gashi wannan dillin da na haɗa, gashi yanzu kin zo kin katse shi. Ya kike so in yi?
Ok, da ka bi ta kenan. Da ta biye maka kenan, da ka ci gaba da binta.
To ai kamun in bi ta ma in dawo gashi nan ta riga ta tafi.
To ai sai ka bi ta. Kai abin Zara yake burge ka, amma ni abin ta baya gabana.
Amma ni gaskiya ko wurin nan yayi min kyau.
Wajen nan ko? To shikenan, tunda wajen nan ya miki kyau, dama ina sane na kawo ki dan na san irin abin da kike so. Daga yau ko da yaushe kike buƙata zan kawo ki.
Saba.
Wai me yasa Aziza kike da saurin fushi? To Allah ya baki haƙuri.
Ba fushi ba ne ba, wallahi duk ranar da na ƙara zuwa na tadda ta a nan, na rantse da Allah sai na ɓata mata fuska, sai da duk abin da za a yi aiki.
Me na ji kika ce?
Abin da kullum ke yi shi na faɗa.
A'a, la ilaha illallah. Ke haramu. Kai, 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 kan ku ku raba ku ture ni. Ba za ku bari ba, ba za ku bari ba. Me haka? Wani irin iskanci ne wannan?
Wallahi Oscar nawa ne ni kadai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zara'u.